A ranar 3 ga watan Janairun shekarar 2026, dakarun sojin Amurka suka kai hare-hare a faɗin Venezuela, inda suka kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro tare da matarsa, lamarin da ya haifar da kifar da gwamnatin ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa rundunar Delta Force ta Amurka ce ta aiwatar da wannan samame bayan wani dogon shiri da Amurka ta yi a yankin Caribbean, ciki har da tura jirgin yaƙi mai ɗaukar jiragen sama na USGR Ford. Tun a shekarar 2024 ne da gwamnatin ta Venezuela ta zargi Amurka kan shirin kashe Maduro, duk da cewa Washington ta sha musanta wannan zargi. Amma daga ƙarshen shekarar 2025, Maduro ya gargaɗin cewa Amurka na ƙoƙarin ƙirƙirar yaƙi a kansa, yayin da jiragen yaƙi na Amurka suka matsa kutsa kai a gaɓar ruwan na Venezuela. Hare-haren da aka kai sun haifar da sauyin mulki, inda aka kame shugaba Maduro da iyalinsa da ma fitar da su daga cikin ƙasar. Wannan mataki ya tayar da ƙura matuƙa a siyasar Latin Amurka, tare da haifar da tambayoyi akan makomar shugabanci da kuma zaman lafiya a Venezuela. Masu sharhi sun ce wannan mataki na Amurka zai iya sauya tsarin siyasa da tsaro a yankin, tare da jawo hankalin ƙasashe makwabta da ƙungiyoyin duniya kan yadda za a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sahura Usman, FVM Hausa International.